Kamar dai yadda yake a tsarin addinin Musulunci a faɗin duniya baki ɗaya, al'ummar Musulmi na ci gaba da murnar zagayowar watan sallah babba a duniya. Waɗanda suka samu damar aikin hajji sun yi na tsawon kwanaki a ƙasa mai tsarki. A Najeriya ma Musulmi sun bi sahun takwarorinsu na duniya domin gabatar da wannan ibada. Mahaya da makaɗa da maraya sun kewaye gari bisa jagorancin Mai Martaba Sarkin Haɗeja, Alhaji Adamu Abubakar Maje, domin gabatar da sallar Idi tare da taya al'ummar Musulmi murna, musamman ma talakawa a masarautar Haɗeja, inda Mai Martaba Sarki ya kewaya ta sassa daban-daban na masarautar ta Haɗeja. Magoya da masoya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su, kamar dai yadda muka samu a cikin wata hira da muka yi da shugaban kamfanin rukunin UBJ da ke Haɗeja kuma shugaban ƙungiyar sa kai ta matasan masarautar Haɗeja, Alhaji Umar Babuga Jibrin, ya shaidawa gidan talabijin na Alsababa cewa.
Abubuwa. To, Mai Martaba Sarki ya jagoranci wannan al'amari na yadda aka saba duk shekara an yi hawan sallah, jiya an yi hawan bariki, kuma za a yi hawan ziyara in Allah ya kai mu lokacin. To, da haka ina yi wa Mai Martaba Sarki murna kuma ina mishi barka da sallah. Allah ya maimaita mana. Allah ya karɓi dukkanin ibadodin da muka yi a cikinta, kuma tare da sauran al'umma namu na nan masarautar Haɗeja, na jihar Jigawa da ma Najeriya baki ɗaya. Duka ina musu barka da sallah. Allah ya maimaita mana.
Da yake tsokaci kuwa dangane da jawabin Mai Martaba Sarki ga al'ummar Musulmi na masarautar Haɗejan, Alhaji Umar Babuga Jibrin ya ce wannan abu ne da Mai Martaba Sarki ya saba kira da a zauna lafiya, al'umma su kasance ƙasa ɗaya dunƙulalliya ɗaya, su kuma zamanto abokan tafiya, su zamanto masu tallafar juna da taimako, su zamanto masu ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya, domin ya ce zaman lafiya shine abin da Mai Martaba Sarki ya sanya a gaba.
Al'umma sukan ji maganarsu, in suka yi kira akan bi. Dama can yawancin security, abin da ya shafi tsaro, suna da matuƙar tasiri a wurin faɗa a ji a kan shi. Don haka su iyaye ne, iyayen ƙasa, kuma mu ma ta ɓangaren mu muna wannan kira ɗin a zauna lafiya, musamman yanzu da damuna ta kawo kai, a zauna lafiya da juna, a yi abin da ya kamata a yi, a tabbatar cewa kowa bai shiga hakkin kowa ba, kowa ya tsaya daidai matsayinsa yadda Allah ya ba shi ya tsaya a haka. Kada ka shiga gonar wani, shi ma wani da ba ɓangaren ka ba, ka tsaya a naka matsayin. Allah dai ya zaunar da mu lafiya, Allah kuma ya sa kowa ya fahimci cewa wannan kira da aka yi kira ne mai amfani kuma wanda za a yi aiki da shi.
Alhaji Umar Babuga Jibrin da yake magana a kan irin ayyukan ƙungiyar sa kai ta ci gaban matasan Haɗeja, ya ce tana da ayyuka masu ɗimbin yawa wanda ta bijiro da su domin tallafawa matasa don su dogara da kansu, a kuma wayar musu da kai su kasance sun ƙauracewa zaman kashe wando da shiga hanyar shaye-shaye.
To, na farko ayyukan ƙungiyar wannan suna da dama, amma zan faɗa ma kaɗan daga cikinsu. Na farko, muna ƙoƙarin mu ga cewa an samu haɗin kai da juna, an yi aiki tare, domin idan babu haɗin kai ba za a samu ci gaba ba. Kuma shi ci gaba ana son ci gaba mai ɗorewa. Duk abin da babu haɗin kai a kan shi ba za a samu nasara ba. Sannan kuma muna jan hankalin matasa da su zauna su koyi ilimi, su yi karatu. Saboda shi karatu, neman ilimi abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci. Idan ka samu ilimi, to abu da yawa ba zai ma duhu ba. Don haka muke jan hankalinsu a yi karatu duka na addini da na zamani, wanda zai sa ka san menene rayuwarka, me ma kake zauna a kan shi. Sannan kuma muna faɗakar da su akan yawan abubuwan da suke faruwa a yanzu game da su matasa ɗin da suka shafi shaye-shaye. Saboda shaye-shaye, in dai mutum zai yi shaye-shaye, to fa ba abin da ba zai iya yi. Ƙwaƙwalwa ce take gushewa. Idan ka sha wani abu ya gaya ma duk abin da ya gaya ma, to fa shi za ka yi. To da haka mukan ja hankalinsu su guji wannan al'amura ɗin, saboda bai da kyau, bai da tasiri, kuma idan an yi amfani da shi yakan kawo illoli da dama wanda suke suna da yawa. So sannan kuma muna faɗakar da su akan cewa a nemi aikin yi.
Ko yaya ne a nemi sana'a. Gwamnati ba za ta iya ɗaukan kowa aiki ba, za ta iya ba wa mutane aiki da yawa ba. Suna yin iya bakin ƙoƙarinsu, amma kuma sana'o'i ba su da iyaka, amma kasuwanci bai da iyaka. Yin sana'a ba ta da iyaka. Abubuwa balle musamman mu a nan yankinmu na ƙasar Haɗeja, muna da al'amura da yawa da za mu iya yi. Allah ya sa mana albarka, mu samu mu ga mun ci nasara. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da muke faɗakar da matasa kenan. Kuma a koyaushe muna ta jan hankalinsu, idan ka san wani abu ka sanar da ɗan uwanka, kada ka sa kanka a cikin abubuwan da ba su da kyau. So abubuwa da dama muna yi a cikin wannan ƙungiya, kuma muna koya musu sana'o'i da dama ta ɓangarori da dama, wanda aƙalla in ka tsaya ka dogara da su za ka samu nasara in Allah ya yarda. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da muke yi.
Ya jaddada cewa haƙiƙa kiran da suke ga matasa da wayar musu da kai da suke yi a ƙungiyance, a yanzu haka dai matasan sun farka daga bacci, domin kuwa sun gane.
Ƙwarai da gaske, ai mun ga alamun nasarar da akan abubuwan da muke faɗa na yau da gobe. Saboda idan ka duba za ka ga da yadda matasa suke zama haka kurum, yanzu ana samun canji. Yau da gobe ana samu, hatta akan shaye-shayen ma, da yawa daga cikinsu wanda mukan ji labarin sun yi kaza, mu kira su, ce musu haka ba haka muka yi da ku ba, kaza da kaza. Wasu da yawa daga cikinsu, Allah nake gaya ma, sun bar abin da suke. Kuma haɗin kan ba ma ko zuwa kai ta ɓangaren siyasa, yadda muke haɗa kan matasan na kowane ɓangare, nuna musu cewa ita siyasar nan ba fa faɗa ba ce, kowa yana da ra'ayinsa. Ka yi ra'ayinka, ba a ce lallai sai ka bi na wani ba. Ka yi ra'ayinka amma a zauna lafiya, a ba wa juna shawara, a yi zaman lafiyar da za ta ɗaure, a yi aiki tare. Ita siyasa komi ina cikin siyasa, duk abin da shugabannin siyasa ne. Kana da wani shugaba in ba na siyasa ba? Dole shugaba ɗin da kake taƙama da shi shine shugabanka, a siyasa yake. So don haka kai kanka a siyasa kake. Duk abin da za ka yi ko kake son kai a cikin siyasar yake. So don haka a zauna lafiya, a fahimci juna, sai ga ita kanta siyasar an samu ci gaba a kanta.
Ya kuma yi amfani da damar wajen ƙara miƙa kira ga matasa da su kasance masu neman zaman lafiya tare da tabbatar da cewar sun tafi da 'yan uwansu cikin kwanciyar hankali, musamman ma a lokutan zaɓe da ke ƙaratowa a Najeriya.
Zaɓe ya tunkaro wanda yake yana cike da ƙalubale. So da haka muna jan hankalinsu da a yi shi a cikin lumana, a yi shi a cikin gaskiya, a yi shi a cikin fahimtar juna. Duk abin da baka da iko ka ga, kar ka jawo abin da zai sa rigima, kar ka jawo abin da za a yi fitina, kar ka yi abin da za ka tada hankalin mutane. A yi shi a tsanake, ba wanda aka takurawa aka ce lallai sai ya yi kaza. Amma kai ka duba ka gani abin da i dace ka ga za ka iya yi, ka yi shi. Amma kar ka jawo fitina, kar ka kawo abin da mutane za su hargitsa har su yi abin da ba daidai ba. Ka tsaya ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka ka ga menene i dace, sai ka yi shi, ka tabbatar. Kuma kamar yadda mutane yanzu matasanmu wasu ke cewa ai ba za su yi zaɓe ba saboda kaza, saboda kullum muna jan hankalinsu. Wannan zaɓen shine ‘yancinka. Kar ka zauna a gida ka ce wai kai don saboda ba ka son wani ba za ka yi. Ka zo ka yi zaɓen. Ba ka da hujja in an gama an ce kaza kuma ka ce wani abu. Ba ka da hujja. Abin da ya kamata ka yi, ka fito ka yi zaɓen. Ƙuri'arka ita ce ‘yancinka. Duk wanda ka ji labarin shi yana cewa shi ba zai, ka gaya mishi ya fito ya yi zaɓe. Zaɓen wannan da zai yi shine ka nuna cewa eh, kai ɗan ƙasa ne kuma kai kana da ‘yanci ka zaɓi wanda kake so.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.